Zan iya aje uzuri na ke in ga na biya bukatun ki. Kin gane ko? Duk abin da nake yi zan aje shi yanzu in ga na rage miki hanya na kai ki inda zaki je. In ba za ki damu ba, da Allah bismillah mu je ko? Sorry, please.
Okay, to shikenan. Let's go.
Kin ji yanda ke ta ƙanshi? Ana rana kina tafiya ke kaɗai kan hanya. Ai, kyakkyawan mace kamar ki a ce tana tafiya kan hanya ita kaɗai bai ba. Kin gane ko? Ɗan mata masu ƙasa. Kika ce nan layin ne ko?
Eh.
Yawwa. Nan ne ko? Kin ga daɗin fira da ke har ya sa zan manta inda za mu je.
A'a, ba komai.
Allah sarki. Sannu?
Yawwa.
Dan ba za ki damu ba in tambaye ki mana.
Tambayan ka.
Amma ke 'yar garin nan ce ko?
A'a, ni baƙuwa ce.
Baƙuwa kuma?
Eh wallahi.
To amma ya sunanki?
Sunana Samira.
Samira daga ina?
Ni 'yar garin Biu ce.
A garin Biu? Lallai kin sha hanya. Jihar Maiduguri fa kenan.
Eh wallahi, na zo ganin wata ƙawata ce.
Allah sarki. Kin yi ƙoƙari kam, kin zo zumunci kenan ko?
Wallahi.
So amma za ki ɗan kwana 2 a garin namu.
A'a, gaskiya jibi zan koma.
Da wurwuri haka?
Eh wallahi.
A'a, ba ya kamata ki ɗan mana kwana 2. To shikenan, tunda dai mun haɗu duk wata magana ma ƙarasa ta, tunda maybe tana ciki tana jiran ki ko?
Kamar ka sani wallahi.
So mu je in ɗan raka ki nan waje. So. Samira kenan. Samira 'yan mata. So, 'yan Samira, ya za a yi kenan?
Kamar ya dai?
To, in ba damuwa sai in ki bani numban ki mana. Ko kuma ni in baki namba na sai ki flashing ɗina ko?
Sai dai ni dai in baka tawa.
Okay, go ahead.
Tun dama mun daɗe muna ta bibiyan ka. Ai ni ba dan shari, ni ɗan kidnapper ce.
Inna lillahi.
Haka kawai ka ɗauke ni kan titi? Alo, ina kuke ne? Okay, to shikenan, sai kun ƙara so.
Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah Da Allah.
Kai! Kai kanka!
Hannu kana kallon mutane ne?
Kana da waya?
Eh, ina da shi.
Ina wayan ka yake? Kana da wanda zai bamu miliyan 10?
Eh, akwai.
Kira mana shi.
Salamu alaikum, Daddy. Wai za su kashe ni, Daddy.
Hello? Mu ne wanda muka kama shi. Mu ne masu garkuwa da mutane. Kuma miliyan 10 za a ba mu. Idan har ba miliyan 10 nan ba, nan da awa 2 ba, za mu kashe shi. O kana son kai magana da shi? To, minti 2 kawai na baka. Karɓa nan.
Hello, Daddy. Wallahi da gaske ne, Daddy, za su kashe ni. Za su.
Kai!
Allah ya ƙara lafiya, oga.
In yayi yunkurin guduwa, ku kashe shi.
Yanzu ne.
Salamu alaikum. Dole kai waye ne? Kai! Na ce kai waye ne? Na ce miliyan 10 ka kawo?
Kai!
Mala, ya kake mun?
A, mai gida, a tashe shi mana kawai.
Da farko dai ni dai baƙo ne. Kuma suna na Haske. Na fito da ƙauyen Dummuga ne. To, magana gaskiya, ina neman wani bawan Allah ne. Shi ma da yake dai yana riƙe bindigu, amma ba irin naku ba.
To, waye shi?
Kuma ka buɗe baki.
To, sai wani tsawa kike bunke ya ne wai na?
Waye shi?
Ka gan shi da. Allah ya sa ku za ku nuna min inda bawan Allah ne yake. Dan bawan Allah ne yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Kun gan shi da.
Oga, Abba Kyari ne fa.
To ku sa ta. Ku sa ta, bake ne, ku sa ta.
Alhamdulillah, Allah na gode. Sun kama ni. Barayin mutane ne, da haba sata mutane ne. Ka tashi mu tafi. Wannan ai shi ake kira dodon 'yan ta'adda.
Ban gane ba.
Abba Kyari, dodon 'yan ta'adda.
Wai kana nufin duk 'yan ta'adda suna jin tsoron Abba
Shi yasa suka gudu ai, barayin mutane ne ai, masu garkuwa da mutane.
Duk masu garkuwa da mutane.
Eh.
Da 'yan ta'adda.
Eh.
In sai ga Abba Kyari gudu suke.
Dole.
To ai ba To ai ba shi ba ne hotonsa.
Dodon su kenan. To ai ba ma hoton shi ba. Sunan shi idan ka ambato sai 'yan ta'adda sun ji tsoro. Taso mu je, zan kai ka wurin Abba Kyari. Mun gode ma Allah da Allah ya bamu irin su Abba Kyari a Najeriya.
Gaskiya Abba Kyari abin jinjinawa ne.
Gashi ma ya cuce ni a nan, hoton shi kadai. Allah na gode ma.
Ka ce miliyan 10.
Miliyan 10 suka ce a ba.
Yanzu miliyan nawa za ka ba?
Duk abin da kake so Abba Kyari zai baka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ofisa, ina?
Yaya, any complaint?
Da farko dai suna na Haske.
Okay.
Ni baƙo ne, to wani bawan Allah nake nema.
Waye shi? My friend, I'm on duty, zan wuce.
Ya wani. Kuma abin da yake ban mamaki, duk inda na je na zo da hotonsa kawai in ga an ruga an fita da gudu.
Na ce waye shi?
Ka gan shi nan, bawan Allah.
Yes, sir! Yaro. Dole inda ka je ka nuna wannan hoton, duk inda mara gaskiya yake dole ya gudu. Wannan shine ake cewa Abba Kyari. In ka ji ana uban mara uba, me uban ma ka zo ga ubanka. Shine Abba Kyari. A sanadin wannan ne yanzu jama'a suka koma suna bacci da ido biyu a rufe. Amma da sai dai kai bacci idan ka ɗaya buɗe ɗaya a rufe. Kana gida, kidnappers za su zo su shigo. Ka gan shi nan? Shi ne yake maganin masu garkuwa da mutane, da ɓarayin shanu, da 'yan fashi. Yes, sir! Yaro, duk inda ka je duk wanda ka ga ya gudu mara gaskiya ne. I have to respect the picture. Dole in girmama hoton nan.
Kalamanka sun rikita ni. Kuma dole in gaya ma abin da ke cikin zuciyata.
Go on, go on.
Amma kafin in gaya ma, ka bani hoton.
Never! Go on!
Ranka shi daɗe. Mahaifiyata kafin ta mutu Ta bar min wasiya a kan shi. Dalilin kenan da ya sa nake neman wannan bawan Allah domin sanar mai da wasiyar da mahaifiyata ta bar min a kansa.
Yaro, ka gani nan? Kusan shekara ta 30 kenan ina aikin ɗan sanda. Har yanzu tun a saje. Wallahi addu'a nake Allah ya kai ni tim ɗin shi. In na je wallahi tim ɗin shi sai ana samu makami.
Allah bai ba kai ba ne da kuka, ni ne da kuka.
Yaro, ni ne da duk kuka, ka kalle ni mana. Wallahi tallahi inda ka san ba a biya na albashi. Yaro, da Abba Kyari ne na sara mai ya sa. Ya ya
Ina Abba Kyari.
Ka san ku ne manya a wannan karkarar namu. To wannan mutum abin da ya mun ban ji daɗin shi ba.
Menene?
Kawai ya bi ni a gari saboda an kawo zakka. Da aka kawo zakka, ka san ni ne babba a garin nan.
Tunda kai
To da ni liman shi ladan. Ka san ina sama da shi. To 100,000 ne. Sai na bashi 1,000. Sai na sa a asusun masallaci na sa 2,000. Sai ne na riƙe sauran. Dan Allah ban yi adalci ba.
To a nan a gaskiya magana. Kai, dakata, dakata.
Ka ji barawo ko?
Aka ce ka dakata mana.
Allah ya isa.
Abin da nake so da ku yanzu, wannan magana ta wuce, a kori gaba.
Insha Allah.
Yawwa, kai kuma ka bi shi sau da kafa.
Ni dai na yi shiru da baki na.
To kai kuma fa?
Na yi rantsuwa, na yi alƙawarin sai na buge shi.
A ina?
Salamu alaikum.
Amin wa Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya farka.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ina gajiya? Lafiya lau. Lafiya.
Barka dai.
Ina wuni?
Alhamdulillah.
Amma wannan lafiya ɗaya kuwa?
To gashi nan dai haka muke ta haƙuri da shi.
To baba dai da farko dai suna na Haske.
Ab Allah sarki, haske maganin duhu.
Ni baƙo ne.
To.
Na fito ne daga ƙauyen Dumbaga.
To.
To a gaskiya na zagaye ƙauyuka, na shiga daji. Ban san iyaka ba, duk dajin da na je in na haɗu da wa'insu sai su gudu, wa'insu kuma bayan Allah ya tsaya saurare ni.
Allah sarki.
To a gaskiya baba ina neman wani bawan Allah ne.
Wane ne shi?
Dan an ce yana yawan shigowa ƙauyen nan.
Zakka ka kawo.
Dakata. Haba. Haba. In mutum na bayani ku riƙa saurarawa kuna jin shi bayani, kar ka tusa magana cikin magana. Haba.
Wannan da gani dai mayan kuɗi ne.
Bismillah.
Baba, wannan bawan Allah ne.
Kamar ɗan jama'a.
Ai wannan hoton Abba Kyari ne.
A kai, to tashi. Tashi ka bar nan. Ka bar nan. Ba ruwanmu da wannan. Ba za ka zo ka kawo mana wani wai ka zo kana ka tashi ka bar nan. Eh, tashi ya bar nan dan.
A dakata. Wannan hoto.
Ai an ce hoto.
Wa aka kawo ma hoton? Ai baka gane shi ba, ni na gane shi. Wannan hoto na Abba Kyari. Duk ƙasan nan kaf babu kaman shi. Wato yaro Abba Kyari jajirtaccen mazaje ne. Namiji mijin maza, farin wata tsaya gaban maƙiyanka. Kayi taka kayi ta rago. Ka gane Najeriya nan namu shi ke maganin 'yan ta'addan Najeriya. Shi ke maganin masu garkuwa da mutane. Ba ga yanzu abin ya yi sauƙi ba amma bari. Saboda haka wannan bawan Allah addu'a muke mashi yadda Allah ya sa yake lafiya, Ubangiji Allah sa ya gama lafiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi da niyyar da yake da ita.
Baba, ni zan wuce kai alƙawarin da na ma. In Allah da inda na ga Abba Kyari na ma wannan alƙawarin zan kai ka asibitin mahaukata.
Kai daidai.
A neman ma Sai an jima baba.
Wallahi kai daidai. Ni kuma ta mun da Yau ni kuma ta mun da buhun shinkafa ba.
Gode. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Eh a kai buhun dambu dai.
Kai in banda abunka.